وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Insha Allahu muna fatan yau ya zama ranar da za mu naɗe a karatun tafsiri na wannan shekaran. A Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu da rai da lafiya kuma zuwa baɗi ya ba mu ikon ci gaba. Allah ya datar da mu zuwa abin da yake so. Allah ya yafe kurakuranmu. A za mu tashi da ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Al-Ma'ida, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما
أمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي، إنك أنت علام الغيوب. Wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da tambaya ga Annabi Isa alaihi salam bayan tambaya da ya yi wa manzanni gaba ɗaya, ma za ujibtum qalu la ilma lana. To mun ce Annabi Isa an yawaita tambayoyi gare shi saboda babu wanda soyayya ta sa aka zama son shi ya zama wa mabiyansa fitina kamar Annabi Isa a cikin manzanni gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a lokacin da Allah ya ce wa Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne ka ce wa mutane su ɗauke ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu koma bayan Allah, a bar bauta wa Allah a bauta maku? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Yace a tsarki ya tabbata gare ka, wane ni in faɗi abin da ba a sa ni ba, abin da ba ni da haƙƙin faɗi. Idan ma na faɗa, ka sani, in kuntu qultuhu faqad alimtahu. In ma har na faɗa masa hakan, ya Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da na bayyana da abin da na ɓoye, ni kuma ban san abin da ka ɓoye ba sai abin da ka so ka bayyana mu. Innaka anta allamul ghuyub. Lallai kai kai ne masanin dukkan gaibo ba. A wannan ayan malamai sun yi maganganu. Wasu ce Allah subhanahu wataala ya gaya ma Annabi Isa ne lokacin da ya ɗaga shi, shi yasa aka ce wa idh qala, wato a matsayin abin da ya riga ya faru ya wuce. To amma mun riga mun faɗa a baya, mun yi karatu akan lokaci a wajen Allah, saboda haka mu almajiran wannan makarantar bamu da iskal a cikin fahimtar lokaci. Ko Allah subhanahu wataala duka lokuta nashi ya so ya jingina wa kowane abu duk lokacin da ya so, ko wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda za a zo, dan duka su ma bayi ne daga cikin bayinsa, kuma su duka a wajensa an yi an gama ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba wani iskali cikin wannan. A Anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Wato wannan wani uslubi ne na ƙara tabbatar da saɓanin abin da masu da'awa suke da'awa a kai, a tsayar musu da wanda suke da'awan wajen duniya, musamman yanzu mu a zamaninmu. Wato daga baya baya cikin aƙidan su ɗaukan Maryam alaihassalam a barbauta, ko ba a san cewa suna ɗaukan Maryam a barbauta ba. Su dai suna cewa Allah Trinity, Allah Uba, Allah Ɗa da Allah Ruhul Quds, amma babu Allah Uwa, ba a san wannan ba. To malamai sun ta maganganu akan wannan, sun ta taujihin magana. Akwai babban malamin Kirista wanda ya rayu a cikin musulmi, a likita wanda ake ce ma Ibnu Batriq, sananne ne ko yana da littafi Nazmul Jauhar, wanda wannan Nazmul Jauhar din a babban malami Ibnu Taymiyya akan littafin ya ciri mas'alar, wannan mas'alar da ita da wasu mas'alola da dama. Ya dogara littafin ƙwarai a cikin talifin littafin shi Aljawabu Sahihu liman Baddala Dinal Masih, wanda shi kuma ɗalibinsa, kamar san dai dama ɗalibinsa yawanci karatunsa daga wajen shi yake ɗaukar mafi yawan abubuwa. Ya zo ya yi littafinsa Hidayatul Hayara a fi Ajwibatil Yahudi wan Nasara, shi ma dai akan wannan matafiyan na Aljawabu Sahih. Dukansu a Ibn Hazm shi ma ya rigaye su a cikin faɗin wannan matsalan da na kaltance daga Ibn Batriq a cikin Alfaslu fil Milal wan Nihal, cewa akwai wasu da aka yi wanda ake kiransu Almaryamaniyuna. Almaryamaniyuna asalinsu majus ne, suna bautan tauraruwan Zahra. Da suka shiga addinin Kirista sai suna neman muƙabil ɗin wannan tauraruwan a ciki, sai suka ɗauki Maryam alaihassalam suka aje ta a matsayin wannan abar bautan. Ba suna da yawa ba ne, ba aƙida ce mai faɗi ƙwarai a cikin aƙidun Kirista ba, to amma dai akwai su. To kuma Allah subhanahu wataala yana magana ne da dukkan tsawa'if ɗin Kirista, saboda haka babu wani iskali idan an shigo da almaryamaniyun ɗin nan su ma cikin waɗanda ake magana da su. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba wai dole sai haka ba, ai dama ma duk wanda aka ɗauka ake roƙo, ake neman taimakon shi, ake komawa zuwa gare shi, ake jingina masa wato kalmomi na neman i'ana. Dama abubuwan guda biyu ne, a iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. To sashin bauta ne, Allah zai iya kiran shi a matsayin ana bautawa wannan mutumin. To saboda haka Kirista na dukkan zamunna suna wa Sayyida Maryam alaiha salam irin wannan. Dan haka babu mamaki idan an ce ana bauta mata, sun ɗauke ta a bar bauta. Don haka ala kulli halin dai babu wani iskali a ciki. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Annabi Isa alaihi salam ya ce tsarki ya tabbata gare ka, saboda maganar ta masa girma. Da haka farkon abin da zai fara da shi wajen ba da amsa shine kore shirka ga Allah. Ko farkon abin da zai fara da shi shine ya kore shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan na faɗa ka sani, kuma ka san abin da ke raina, sai dai kuma ya ce ka san abin da ke raina a babin mushakala. Mushakala ana kiran abin mushakala. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa makaru wa makara Allah.
خادعهم.
Ko ire-iren waɗannan ana kiran su mushakala. Wato Allah ya yi amfani da irin kalman da aka jingina, ko da yake a wani waje Allah subhanahu wataala ya faɗi nafs ɗin ba tare da mushakala ba. To in ka ga nafs an jingina wa Allah subhanahu wataala, yana nufin yanda ya dace da zatinsa da tsarkinsa subhanahu wataala, yanda ya dace da zatinsa da tsarkinsa da ɗaukakansa da buwayansa. Saboda haka abin da ake nufi dai abin da Allah subhanahu wataala ya bar wa kansa sani. Innaka anta allamul ghuyub, a kai ne masanin gaiboba. Masanin gaiboba mun sha faɗi, gaib matakai ne, wato shi gaibu mataki mataki ne. Abin da ka ɓoye a zuciyanka kowa bai sani ba, gaibu ne. Abin da kai kanka cikin abin da ka sani ɗin Akwai abin da ya ɓuyan maka cikin ilimin naka, shi ma wannan gaibu ne gare ka. Akwai abin da yake babu wanda ya san shi in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Akwai abin da a'a, abin da zai faru ne nan gaba, ba a riga an yi shi ba. Akwai haka dai gaibu anwa ne. To Allah subhanahu wata'ala shine masanin dukkan waɗannan nau'o'in gaibu, kuma yana sanar da shi. Yasa Allah subhanahu wata'ala yake kore sanin duka waɗannan gaiboban, ba kowane gaibu ba. In ba haka ba, akwai abin da ka sani ban sani ba, gaibu ne nisbi, gaibu ne gare ni, kai kuma shahada ne gare ka. To amma alguyubu gaba ɗaya babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Allah Annabi Isa alaihi salam ya ce, ban ce masu ba sai abin da kai mun umarni da shi, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, kuma ni na kasance mai shaida a kansu, wato ina ganin abin da suke yi, na san abin da suke yi a lokacin da nake cikinsu. Falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka ɗauke ni, ka cire ni, ka cirar da ni daga cikinsu, kunta antar raqiba alaihi, ka zama kai ne mai sani na abin da suke aikatawa, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai masani ne mai shaida ne akan kowane abu. Annabi Isa alaihi salam anan yana ƙara tabbatar da cewa wato shi bai san abin da mutanensa suka aikata bayansa ba, kuma yana tabbatar da cewa abin da ya bar al'umma a kai shine tauhidi. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi. A lokacin da yake raye cikinsu ya bar su akan addinin musulunci, ya kan bar su akan tauhidi. Kuma wannan abu ne wanda yake sananne tabbatacce, tarihi ya tabbatar da shi. Daga baya da ɗaruruwan shekaru ma a bayansa aka sami wani sarki wanda ya zo ya baddala addinin a Christianity. Falan ma tawaffaitani, lokacin da ka karɓe ni. Shi wafat kamar yadda muka sani a yana zuwa da ma'anona guda uku a cikin Alƙur'ani ko? Yana zuwa da ma'anar rasuwa, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha ko fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. A rasuwa ne wannan na rasuwa. Ko kuma ya zo da ma'anan bacci. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar.
بالليل والنهار
Yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Kaga wannan yana nufin bacci, shi ma tawaffi ne. Ko kuma wannan na Annabi Isa alaihi salam, cira shi daga duniya zuwa wata daga cikin awalim din na Allah subhanahu wata'ala na alamul malakut. Allah subhanahu wata'ala ya kira shi wafat shi ma kamar nan, kamar can inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Kaga mutawaffika, mutawaffika shi ma anan Allah subhanahu wata'ala yana mai ɗaukaka shi, yana mai ɗaga shi. To dukansu dai ana kiransu wafat, saboda haka babu iskali. Annabi Isa alaihi salam a ijma'in malamai basu shahadanta, basu kashe shi ba, wannan Qur'ani ya faɗa, ijma'i ne. Annabi Isa alaihi salam Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi, saboda haka falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka cika min abin da zan yi a rayuwana na wannan duniya, abin da yake rabona na cikin rayuwan wannan duniyar na alamul mulki, To sai ka ɗauke ni, shine tawaffa ɗin a nan wajen. Allah ya cika mashi abin da yake rabonsa a wannan duniya, ya ɗauke shi kuma zuwa abin da ya so subhanahu wa ta'ala. Kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Annabi Isa alaihi salam ya ce ya Allah, idan ka azabtar da su bayinka ne, idan kuma ka yafe musu to kai mai buwaya ne mai iko. In ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka yafe masu kai mai buwaya ne mai iko. Malamai sun yi ta magana a nan wajen. Ana maganan kafirai ne, an ta kulta linnasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. To kuma gashi an ce wa in tagfir lahum. Malamai sun ta maganganu a me wannan yake nufi, saboda an san dai manzo ba zai nema wa wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ba zai nema masa gafara wajen Allah ba. To malamai suka ce abinda ake nufi in tu'adhibhum, in tu'adhib man asaka man qala bi hadha alqawli minhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum, idan ka yafe ma wanda shi bai faɗi wannan maganan ba a cikin su, bai ce a Annabi Isa da mamansa Allah bane abin bauta ne, to fa innaka antal azizul Hakim, kai ne mai buwaya masani, ka san yanda zaka zaɓi abin da zaka so. Wasu suka ce kuma a'a, Annabi Isa ya faɗa ne a babin girmamawa da kuma rashin taƙaita isan Allah da buwayansa. Allah mai iko ne akan komai, amma duk da haka sai ya ɗan yi latifa, ya ɗan tura latifa. Ina yawan ba da kisan a balaraben ƙauye aiko da ya zo ya ji wani yana karanta asariqu wa sariqatu wa sariqu wa sariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sai ya ji an ce wallahu ghafurur rahim, ya ce a sake karatu nan wajen ba daidai a karanta ba. Aka ce to kai ka ma san karatun ne, ka san bakin, ka san Qur'ani? Yace shi bai san Qur'ani ba, amma dai nan ba daidai bane. Aka ɗauko Alƙur'ani aka duba, sai aka ga wallahu azizun Hakim, yace yanzu ya ji karatu ya fita. Aka ce to ya kai ka gane? Yace azza wa hakama faqata'a falau ghafara wa rahima lama qata'a. Ko ba haka shi ma na Annabi Isa alaihi salam yayi, ya ce in tu'adhibuhum fa innahu ibaduka, amma sai ya ce wa in taghfir lahum, bai ce fa innaka antal ghafurur rahim ba, sai ce fa innaka antal azizul Hakim. So izza da hukunci har yanzu yake nema yi, amma baya son ya takaita ikon Allah subhanahu wataala. Saboda haka ishara ce latifa a cewa to ya Allah ga sunan dai bayinka ne, amma ai masu hukuncin da ya dace da su. Kamar haka fa in tagfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Malamai suka ce, wasu suka ce a ai fa innaka antal azizul Hakim wato takdiri ne, asalin shi in tu'adhibhum fa innaka azizun hakimun wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Dan wa zai iya cewa a'a anan Allah ba za ka gafarta musu ba? Ba wanda zai ce na Allah ne. Mu dai hukuncin mu a duniya ne, abin da muka sani mun isar. Wanda ya mutu yana kafirci ba zai shiga aljanna ba, amma nan rana ne na iko, Allah subhanahu wataala mai iko ne yayi abin da ya so. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ba ya so ya takaita ikon Allah. Mun san kissan mutumin nan ko cikin Ahlul Kitabi da yace in ya mutu a tara a bar shi ya bushe, a daddaka shi ya zama gari, bayan ya bushe a ƙona shi, sannan an ƙona a daka ya zama gari, sannan garin a watsa a teku ranar iska. Kaga kamar yadda duk malamai suke faɗi, wannan bayan rayuwa cikin kafirci da ya zo mutuwa, kafircin da ya yafi muni. Saboda abin da wannan abin yake nufi, kamar yadda kullum muke cewa abu biyu ne ba na uku. Ko dai in aka yi haka ba zai yi Allah ya iya haɗo shi ya tada shi ba, ko kuma zai wa Allah wuyan haɗawa. Na farkon ma dai shine, tunda komin wuya inda an tada ba shikenan ba. To akwai ihtimal na uku, akwai ihtimal na uku cikin abin da ya aikata. Kaga wannan kafircin yafi ma kafircin da ya rayu a kai. Amma Allah ya tashe shi ranan tashin kiyama, ya tambaye shi me yasa yayi wannan abin? Ya ce wallahi tsoron ka ne ya Allah, na san gamo da kai ba sauƙi saboda irin barnan da na rayu ina yi.
Ya ce to shikenan, a kai shi aljanna, saboda tsoron Allah da ya ji ya sa ya aikata wannan. To saboda haka Allah mabuwayi ne mai iko. A hukunce hukuncen duniya muna da ka'idoji, amma in aka zo ana tsaye baina yadayin lahi subhanahu wataala, to ba wanda zai ce Allah ga abin da za ka yi ko ga abin da ba za ka yi ba. Shi yasa ya ce wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, abin da ka so kake yi ya Allah. Na'am.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. الله سبحانه وتعالى يتشي هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، wannan shine ranan da gaskiyan masu gaskiya yake amfanin su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, suna da ƙoramu ko aljanna jam'inta wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu kuma suna masu dawwama a ciki har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhum, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Dalikal fawzul azim, wannan shine tsira mafi girma. A nan hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wato abin da ake nufi da shi ranan da gaskiyan masu gaskiya, gaskiyan da suka yi a duniya zai amfane su yau a lahira. Domin ranar lahira ba wata gaskiya, kowa mai gaskiya ne ko ta, saboda har gaɓoɓi za su shaida akan mutum akan abin da ya aikata, ko da harshen shi zai faɗi ƙarya, wannan kawai na a wata marhala ne. Malamai sun yi tafsilin waɗannan marahil ɗin, amma dai rana ne na hisabi, ranar da kowa mai gaskiya ne. Saboda haka ana nufin gaskiyan da suka yi a duniya to a yau zai zo ya amfane su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Dama ka'idar Allah kenan. Shi Allah subhanahu wa ta'ala in kaga bawa ya bauta masa, to Allah sabiqun inaya ce, al-inayatul azaliya ce, kulawan Allah ne, yardan Allah ne ya fara shafan wannan bawan, sai bawan ya bauta wa Allah, ya bi Allah saboda Allah ya yarda ya bauta masa. Saboda haka radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa radu anhu. To tunda kuma Allah ya yarda da su, babu shakka za su yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine fauz mafi girma. Lillahi mulku samawati wal ard wa ma fihin.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. A mulkin sammai da ƙasai da abin da ke cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. A babu abin da dan karkaji in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum, a ce a'a yaya, to huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da baya da iko a kansa. Allah mai iko ne akan komai da komai. Mun saba faɗi abin da yasa akan faɗi samawat jam'i, a faɗi ardu mufradi, watan a faɗi samawat a ce sammai da yawa, wajen faɗin ƙasa a faɗi ƙasa guda ɗaya. Dalilai ne da malamai suke ta bayani a kai, amma dai mafi muhimmanci shine ardu taklif ita ce wannan ƙasan da muke ciki. Kuma malamai a duk da an ce wa minal ardi mithlahunna, amma malamai sun yi tawilin wannan tawili da yawa. Mafi karanci suka ce ba ahaduha fawqa ba'daha fawqa ba'din ba ne, bi muhadhatil ba'd suke, shi yasa aka ambaci guda ɗaya zai wadatar daga ambatan sauran, wallahu alam. Allah kuma mai iko ne akan komai. Mun yi ta sauri saboda ina son zuwa dama cikin rabin awa mu samu mu karkare. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya abin da muka yi daidai Rahmar Allah ne da yardansa da albarkan malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da alkhairi. Abinda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Muna da tambayoyi, sannan ina da ta'aliki kaɗan